Yahaya Ahmed Rufa'i Gulu, dagacin Gulu. Alhamdulillahi, kamar inda ake maganar masarautar Gulu, to masarautar Gulu an kafa ta ne tun 1920 aka kafa ta, sama da shekara 200 da wani abu da wannan masarauta. Kuma wanda ya kafa wannan masarauta shine Sarkin Kano Dabo. Kamar inda na yi masa bayani, ya zo ya kafa wannan masarauta. Bayan ya kafa wannan masarauta ta Kulu, ya koma can Neja, Bidda, wani gari da ake cewa ma Bidda. Bidda ya kafa ita ma Gulu. Domin aka dubi saman wannan, idan aka dubi wannan saman wannan kantatawa, za a samu akwai wani sarki Muhammadu Sani, shine sarkin Gulu na jihar Neja, yana saman wannan kantata. Sun halarci, sun gayyace mu, mun je wani bikin naɗa sarauta tasa da aka yi masa don mu ƙulla zumunci tsakanin ita Gulu ta jihar Kano da Gulu ta jihar Neja, wanda dama mun yi wani tsari wanda kuma daga ya kafa wannan ta jihar Neja ya tafi ta Igwanda, ƙasar Igwanda, ya kafa ta Gulun ta jihar Igwanda, wanda mun yi wannan tsari cewa za mu je za mu halarci wani taro a can ƙasar Igwanda da Gulu ta jihar Kano da ta Neja, za mu tafi mu kai wa 'yan uwanmu na Gulu ta jihar Igwanda, za mu kai musu ziyara. Saboda haka a yanzu haka muna nan da wannan niyyar za mu je ƙasar Igwanda domin mu ga ita waccan Gulun ta jihar Igwanda. Saboda haka wannan shine a takaitaccen tarihin ita wannan Gulu wanda ya kafa ta. Saboda haka da nan akwai wani masallaci ma da ake cewa masallacin Dabo, wanda shi mai girma mai martaba sarkin Dabo, sarkin Kano Dabo, in ya zo yana sauka a gurin. Amma bisa tarihi yanzu da abubuwa sun haidi wurin, yanzu ya zama ba ma masallacin. Sai kuma jarumai, kamar fagen jarunta, kamar inda aka ce akwai jarumai. To an samu wani mutum wanda shi jarumi ne wajen harkar yaƙi. An harbe shi ma a ido, amma bai san sai zuwa aka cire mai cibiya, amma idon nan ko ƙwalla bai ba. Kuma a wannan Gulun yake. Idan wata rafiya kafin ku zo na a yanda tarihi aka nuna mana, idan an zo za a ci mu da yaƙi, wannan ita wannan rafiyar jini gaba ɗaya ruwan yake koma, wanda duk mahara za su isa su samu wannan damar su shigo wannan ba. Wannan rafiya ta ba mu garkuwa, kuma Gulu tana da ganuwa a zagaye take, babu wani mai yaƙi da zai iya zuwa ci Gulu a wannan lokacin a fagen yaƙi. Mun samu wannan tarihi daga wajen iyaye da kakanni.
Wannan rafiya ita ake kira Taƙwami, Taƙwami, Taƙwamin Gulu. Saboda haka a lokacin yaƙi an zo za a ci Gulu da yaƙi. Wannan rafiya ta Gulu, Allah da ikonsa, in an abokan yaƙi sun shiga, sai su ga jirajirai na kuka, sai jini ringa ɗartuwa. Saboda haka Gulu ba a ci ta da yaƙi ba. Shi ne tarihin Tuƙwami. In damuna ta faɗi, ba dan Allah ya sa an yi wannan gada ba, to sai dai a tafi a ƙasa da kana shiga Gulu. To aka wannan gada ta yi iyaka da Jiri, wannan Taƙwami. Sunana Sule Makama, kuma ni tsohon soja ne. An fara yaƙi ne tun 66, na shiga soja 67, na yi ritaya 79. Yanzu ni mai unguwa ne, sabuwar unguwa. Kuma sarkin nan ɗana ne, ɗan wana ne.
Dai kamar inda muka gani a tarihi, ni ne na 17. Ni kuma mahaifina na gada, sai da ya shekara 54 yana sarauta sannan ni kuma an naɗa ni a shekara ta 2006, 13 ga watan 6 shekara ta 2006 aka naɗa ni. To, mutanen Gulu mun dogara da sana'a noma da kiwo. Duk ƙasar Rimin Gado ba inda ya fi Gulu noma, don akwai sana'ar ma da ake mana kirari da ita. Duk inda ka je, ba ma iya jihar Kano ba, duk ƙasashen nan ma inda ka je an ce dankali, za a ce ɗan Gulu. Kamar inda wannan masarauta ake mana kirari a fada mai martaba sarki da na Kano da na yanzu ma wanda muke yanzu mun koma masarautar Ƙaraye, in ka je an ce Gulu, za a ce babban ƙauyen Kano. Saboda mun yi duk jihar Kano ba inda ya fi mu yawan al'umma da kuma a garuruwa da irin iri-irin namu, ba za ka samu garin da yake a cure ba, a ɗinke kamar maraya wanda zai kai Gulu. Saboda haka idan kai kirari a Gulu, akan ce Gulu babban ƙauyen Kano. Wannan tarihi ya nuna wannan, ko ina ka je a masarauta ma haka ake mana wannan inkiya. In dai ka ce kai dan Gulu ne, a masarauta za a ce babban ƙauyen Kano, saboda yawan al'ummar da muke da ita. Kuma dankalin nan har Nijar ana fitar da shi, har Kamaru. In dai ka ce dankali, ɗan Gulu za a ce maka, saboda mutanenmu sun shahara da harkar noman dankali. Ƙila ma kafin ka zo za ka ga motoci ana ta fitar da shi, musamman yau Laraba za ka ga ana fitar da shi. To wannan mu mutanenmu sun shahara akan noma da kiwo. Noman nan kuma ba inda muka mai da hankali kamar na dankali. Duk sauran noma, masara, dawa, mai ba abin da ba ma noma, su waken awara nan, amma dai ba inda muka fi mai da hankali irin noman dankali. Wannan shine sana'ar mutanen Gulu, noma da kiwo.
Gulu tana da ƙofa huɗu: ƙofar gabas, sai nan ƙofar arewa, sai ƙofar yamma, sai ƙofar kudu. Salamu alaikum. Wannan ƙofa ita ce ƙofa ta shigowa Gulu, ƙofar arewa. A lokacin yaƙi da Allah ya sa an yi nasara, ta nan za a shigo. Saboda Allah kuma bai sa an yaƙi ba, wannan lafiya ita ce jabi da Allah ya ƙaddara ba za a shigo Gulu a ci Gulu da yaƙi ba. Saboda haka wannan ƙofa ita ta shiga, ita ce ƙofa arewa. Shi wannan ƙofa da muka zo gare ta ita ce ƙofa arewa, babbar ƙofa kenan a cikin Gulu. Da lokacin yaƙin Allah ya sa za a shigo Gulun, to ga hanyar nan ta nan za a shigo. To Allah ya sa wannan garkuwa ta wannan rafiya, Allah ya sa ba a ci Gulu da yaƙi ba. Wannan ƙofa ita ce ƙofar arewa. Gwalalo ga shi ya zagaya ta ƙofar gabas, ya zaga ƙofar kudu, ya zo ƙofar yamma. Wannan gwalalo tarihi ne, dama mu ma haka muka same shi, iyayenmu ma haka suka, shi ne garkuwar yaƙi, ba dama a shiga gari a wannan lokacin.
Muna da unguwanni 15, masu unguwanni 15. Yauwa, akwai Gulu cikin gari nan kenan, akwai Gulu ƙofar kudu, akwai unguwar Liman, akwai Ƙawari, akwai ƙofa arewa, akwai Kwarin Musa, akwai Tudun Usama, akwai sabuwar unguwar Rinka, akwai Riga, akwai Tsalle, akwai Kwarin Musa, akwai Ɗiriri, akwai Wangara, akwai Tatal, akwai unguwar Daudu, akwai ƙofar kudu. Saboda haka su ne za ka haɗa za ka ga unguwa 15. Eh to, yanzu dai akwai wani kamar inda Wata babbar kuka da inda aka sari magarmar da aka kafa garin nan tana nan kukar. Wannan kukar mun hana a sare ta domin abu ne mai tarihi, ga kuma rafiyanmu wadda ita ce ta zama garkuwa a gurinmu. Mun hana a ebi yashin da dai sauransu, domin wata rana za a zo a kwashe ruwan da ake dan samu da a lokacin da wannan al'ada yake ce an zo za a tadda jini da suma, wanda ba zai hana masu kawo mana yaƙi su zo su cin mana ba sai su koma, domin ka zo za ka tadda ruwa sai ka ga jini. Wannan abun yana tsoratar mahara su koma wurin, ba za su samu damar shigowa su yaƙe mu ba. Wannan mun kiyaye waɗannan su ne kusan abeban tarihinmu.
Wannan dutse shine dutsen Ƙofa Arewa, farkon kafa gari Gulu. To wannan dutse shine hijabi a gurin. Kuma bayan haka dukkan mu nan a nan muka haka muka ga wannan dutse. Ba mu da tarihin wannan dutse sai dai mun same shi a kafe, amma mun samu bayanin cewar shi ne asalin kafin Gulu ma gaba ɗaya, manyan da suka kafa. Shi ne dutsen nan na Ƙofa Arewa. Nan gurin ake sai da a lokacin da nan ake a sai da komai da komai, tsofaffi fura da nono, komai ake a gurin. Duk abin sayarwa nan ake taruwa a yi, shi ne ake kira Ƙofa Arewa.
Kamar abin da ya faɗa, mu ma haka muka tarar da wannan. Kamar wanda ba wannan ya faɗa, mu ma haka muka tarar da shi. Kowace kusurwa kuma akwai a kowane dutse, kusurwa wannan huɗu.
Kukan da za ta shekara 100, kuma ce ba ta kusa ta ma yi. Mu dai taso ma haka muka ganta. Da gun sai mu
Wannan kukar kamar yadda kuke ganinta, ita ce kukar asalin da ganda aka kafa Gulu, gare manin da kayan yaƙi nan aka zuba su a ciki. Kamar yadda kuke ganin mutane suna fitowa daga ciki. Ɗaki ne babba. Kuma ita wannan kuka a gonar kakana da igada kakannin kakannin kakanni zuwa hawa haka take sama da shekara 700 ita wannan kuka. Kamar yadda kuke gani haka ake fitowa daga ciki. To haka aka ɗebi gare manin da aka kafa garin Gulu da su aka sare ta, suna ciki da kayan yaƙi suna ciki. Amma yanzu ba a ganin su. Kamar yadda kuke ganin suna fitowa, to ba a ganin su. Mutane sama da 20 kowa zai samu wurin zama.
30 za mu iya zama bacci ma a ciki.
30 Za a iya shiga a gani. Kamar tsohuwar kuka garin Gulu kenan. Wannan kuka da kuke gani kamar yadda ake fitowa. Duk wani ma'aikaci.
Yanzu mun ba 150,000 baya jama'an mu. Ai duk karamar hukumar Rimi ganin na tabbatarwa ba wanda ya fi nan yawa ma kuma. Ai shi ne asalin cewa Gulu babban ƙauyen Kano. Wannan tarihi ya nuna tun lokacin mai martaba Sarki Sunusi ya zo nan, ya zo ya tadda jama'a dan jam, da ya koma ya ce to Gulu a sa mata Gulu babban ƙauyen Kano. Saboda haka sunan ne yake bibiyan mu har yanzu kuma. Ko a fadan ka je aka ce daga Gulu, a ce in dai ba fada ya kai ba fada, zai ce ma Gulu babban ƙauyen Kano. Wannan shine asalin sa wannan suna namu babban ƙauyen Kano. Matsaloli na da can dai sun riga sun wuce. Da muna da ƙarancin ilimi, domin na san iyayenmu matsa mutane aka yi suka yi karatu. Amma yanzu gashi ba tare da mun je mun ce a kai yara makaranta ba, har kora ma ake saboda yawan ɗaliban. Kaga sai mai Allah godiya, ilimi yanzu ya yawaita a ko'ina. Kuma matsalar mu yanzu ta yanzu ita ce ba mu da matsalar da ta wuce hanya, domin ka shigo ka ga inda hanyar nan take. Matsalar mu, Allah ya wadata mu da ruwan sha, Allah ya zama ga wuta dai ga hina, amma dai ba a gyara take ba. Babban matsalar mu yanzu ba mu da matsalar da ta wuce hanya. Har deputy speaker mun samu, mun taɓa samu a lokacin Kabiru Gaya, mun samu ɗan majalisa a lokacin Muhammadu Abubakar Rimi, Alhaji, mun riƙe ɗan majalisa wanda ya lokacin Abubakar Rimi shine Abdu Gulu. Akwai kuma deputy speaker lokacin da ya yi marigayi Alhaji Alhassan Mamuda Gulu, lokacin da ya yi wa Kabiru Gaya. To mun riƙi mukamai banda na irin na ƙananan hukumomi haka, ƙanana ga sakatare wane ne, duk mun ɗan riƙe da ciyama, duk mun ɗan riƙe wannan. Ai jan hankalin da zan yi, kamar inda na yi bayani, da muna da matsala ta ilimi, amma yanzu wannan ta zama tarihi, ta wuce. Kowa ma yanzu matashi ba sai ka ce je nemi ilimi ba, domin ya san alfaninsa. Saboda abin da yake ba matasa sha'awa, in ka zo za ka tsaya tsabe a ce kana da takardar sakandare ko da kansila ne. To kuma tunda Allah ya kawo wannan, wanda duk yake so ya taka wani matsayi tun daga kan kansila har gwamna har shugaban kasa, sai ya samu wannan takardar, to ya kamata ya je ya ilimi. Su ma sun tabbatar suna jajircewa wajen neman ilimi, domin yanzu a Gulun nan bamu san iya 'yan jami'a wanda suka gama jami'a ba, mu san iya wanda suka gama NCE ba, ba a ma magana sakandare, domin wannan ta zama gama gari, kowa ma kamar kowa ma yana da wannan ilimin sakandare a yanzu. To alhamdulillahi, mun waye gari mun fada cikin masarautar Ƙaraye, kuma muna wa Allah godiya da Allah ya mana wannan liɗifi ya saka mu a sabon masarauta. Kuma alhamdulillah, dukkan abun da muke nema na al'ummanmu, in dai mun kai masarauta, Allah yadda tun daga kan mai girma hakimi zai iya iyawarsa ya ga tabbatar an samu wannan al'amari, sai dai abun ya fi ƙarfinsa. Haka kuma ga shi kansa mai martaba Sarkin Ƙaraye, mun tabbatar da ma jajirtacce ne, kuma alhamdulillahi muna musu fatan alheri. Wani abu da aka yi, Allah ya sa zaman mana alheri da mu da ƙasar mu gaba ɗaya. Allah ya zaɓa mana alheri, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya, ya kare mutunci mu, ya kare addinin mu. Ne muna musu godiya domin tabbas sun jajirce akan harkar talaka. Mu da muke tare da su mun san wannan. Ba dare ba rana hakimi, musamman mai girma hakimin mu Magajin Rafin Ƙaraye, duk abin da muka kai masa baya wasa da shi. A guje wanda ya kama zai tafi wurin mai girma mai martaba Sarkin Ƙaraye ne, zai tafi a guje shi ma don ya gabatar da bukatun al'ummarsa. To alhamdulillah, ina gode wa al'ummata, domin ni a Gulu ba abin da zan ce sai dai in yi wa Allah godiya. Ba mutumin da baya ganin martabata, ba mutumin da bana ganin martabarsa. Ina gode musu da irin wannan haɗin kan da suke bani don gudanar da mulki na kamar inda na gaji mahaifina. Ina musu godiya kamar inda suka ba mahaifina haɗin kai ya sarautar salami lafiya ya gama. Ni ma ina fata su bani haɗin kan, ko kuma sun bani haɗin kan, ni ma na tabbatar in Allah da zan yi lafiya in gama lafiya. Allah ya saka musu da alheri. Muna zaune lafiya, alhamdulillah.